Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar sanatoci na arewacin Najeriya sun bayyana cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai. Batun karkata manyan ayyuka a kunshin kasafin kuɗi da kuma ɗauke wasu hukumomi daga Abuja zuwa jihar Legas kudancin ƙasar nan. Duk lamari ne da ba za ta saɓu ba, dole a dawo da bako domin ya sha ruwan kwai. A yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ganduje ya tabbatar sun sasanta rikicin da ke tsakaninsa da Kwankwaso don share masa hanyar shigowa cikin tafiyarsu. Masana tarihi da kamun ludayin siyasa na ganin cewa ba za ta yiwu ba zama inuwa guda tsakanin kare da kura. Babbar kotun tarayya da ke zaune a birnin Abuja ta yi watsi da kasafin kuɗin sama da naira miliyan 800,000 da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya gabatarwa majalisa kuma ta amince. Inda kotun ta ce ci gaba da rashin yarda da shugabancin majalisar dokokin jihar ƙarƙashin Honorable Martins saba wa umarninta ne. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun a makon jiya babban labarin da ya fi ɗaukar hankali a da'irar mulkin siyasa shine zancen wasu matakai da gwamnatin tarayya ta fara ɗauka na canja wa wasu hukumomin ta matsuguni daga birnin Abuja zuwa birnin Ikon jihar Legas. Daga cikinsu akwai umarnin mayar da wani ɓangare na babban bankin ƙasa CBN zuwa Legas ɗin, sai ko umarnin baya-bayan nan na mayar da shalkwatar hukumar kula da filayen jiragen saman ƙasar nan ita ma zuwa birnin na Iko, wanda wannan motsi ya ɗaga hankalin ɓangarori da dama na jama'ar ƙasa musamman na Arewa waɗanda suke da kishin makomar yankinsu. Babban abin da ya fi zama alama a wurin wasu irin ta somu-somin hauka da Bahaushe kan ce zub da miyau shine matsalar tsaro da take ƙara tumbatsa a birnin Abuja wadda fadar mulki ta shugaban ƙasa ke ciki, wadda wannan ma yake zama barazana tare da janyo shirin guduwar wasu manyan ofisoshin jakadancin ƙasashen waje zuwa Legas ɗin tunda dai Abujan ta daɗi. Wasu dai cewa suke da gangan aka ta'azzara matsalar tsaron a Abuja don kurum a samu dalili da zai sa nan gaba a ce ita kanta fadar mulki ta Aso Rock ta koma birnin na Iko, a yayin da wasu kuma ke cewa ai wannan shiri tsohuwar ajanda ce ta ciyar da yankin Yarbawa gaba wadda ake kira DAWN, wato Development Agenda for Western Nigeria. A don haka tunda zamanin su ya zo, duk wani motsi da zai tabbatar da samun wannan dama ta bunƙasa yankin su shine babban aikin da za su sa a gaba, ko da kuwa sauran yankuna za su shiga halin ko oho. Hakan ta sa wasu daga cikin masu koke da muryar talaka a salon jagoranci irin su Sale Hayataki suka fara magantuwa, suna masu nuna damuwa kan yadda kusan duk wani mai kumbar susa a arewa ya ɗinke baki ana ta yi wa yankin arewan yankan kunkurin bala irin na siyasa, wanda a nan gaba dalilin matsalolin da ya ce da gangan aka kirkire su za su ƙara ƙyanƙyashe fatara da rashin ayyukan yi tsakanin matasan yankin na arewa.
Ba wani mai magana, ana kallon wannan ƙasar banda bala'in da ake ciki yanzu ma ake ciki. Abinci ba a iya ci, dala ta tahi ta tafi 1,000 da wani abu. Ba wani abu a ƙasar nan a yanzu sai masifa. Can gabas ga can yan Boko Haram sun taro mutane, suna ta kashe mutane. Nan gurin ga Fulani an ajiye mana, duk gaba ɗaya sun tara garuruwa, kullum sai sace mutane ake a ƙasar nan. Amma kwata kwata yan majalisun mu sanar da rep kun yi shiru, sarakuna kun yi shiru, yan ƙungiyoyi kun yi shiru, masu ilimi ko wanda kuke cewa elite wai kun yi shiru, kowa ya yi shiru. Saboda haka yanzu har ta kai ta kawo wannan shugaban ƙasar Bola Tinubu ba kalla ba a ƙasar ba a ce wai ya ɗauki wasu ma'aikatu ya maida Lagos, wai kuma gyara gidan shi an sa hale masa kuɗi wai je gyara Dodan Barracks. Kaga kilale wannan mai da headquarter kenan ta Abuja ba ta kowa wace tsaka tsakiyar Najeriya take. An yi shiru shikenan, sai an zo an tada ƙasar, an lalata ƙasar, kuma shikenan ku zo ku sa mutane daman bala'in da ake ciki yanzu ba ci ba sha ba wani abu. Saboda haka ina kira ga sarakunan ku, ya kamata ku sani jama'a fa na kallon ku, yan majalisun nan ku sani fa jama'a na kallon ku, sanar da razi ƙungiyoyin nan da lalle in dai ilimi kun yi ilimi ne dan al'umma, dan garuruwan ku da jama'a, ku fito ku yi magana. Ya kamata a daƙile shi, kuma duk ba wani abu ne, abu ne mai sauƙi. Gwamnoni za ku sa hale masa wannan kuɗi, ko da an bashi approval na kashe wannan kuɗi je gyara Dodan Barracks, ai akwai executive council meeting da wanda sai kun zauna kun bashi wannan approval. Saboda gwamnonin arewacin Najeriya ku hana shi wannan approval din idan.
An je executive council meeting ko kuma yan majalisun jihohi, abin yan majalisu ya kamata su sanar da rep ku taso kuna kallo na su Barau, na su Kawu Sumaila, na su sauran su gaba ɗaya na Kaduna, na ina ne, na arewacin Najeriya. Kuna kallo mutum ya ɗauke ma'aikata yana nema ya koma Lagos ya je ya zauna. Za ta bai imani da headquarter Najeriya ba. Wanda bai imani da headquarter Najeriya ba, ai bai imani da zaman Najeriya lafiya ba. Saboda haka ya kamata a taso bisa doka da oda a daƙile shi. Kuma abu ne mai sauƙi wannan kungiyoyi ba tashi ku yan majalisun za ku samu, za a kirawo kowa. In kuma kun yan majalisun ya kamata a fara kiranye. Ba dole ba ne ka an tura mutane ku wakilci mutane kawai sai harka kuɗi kuke, sai faca ka ake talaka mutuwa. Ban ga dalilin wani al'amari ba. An yi shiru, an yi tsit, malamai gaba ɗaya kun yi tsit, kowa ya tsit, gwamnonin arewacin Najeriya kun kashe ma ilimi, sai shirme kuke. Komai da arewa ta riga ta tashi daga aiki. To wallahi ina ƙara ga muku, jama'a sun gaji fa.
Alhaji Sale Yahaya Taki kenan, guda cikin masu tsinkaye kan lamuran siyasar Najeriya. Gabanin wannan ma dai shi kansa kasafin kuɗin 2024 da shugaban ƙasa Tinubu ya yi, mahankalta da dama sun ga lam'a ko kuma dai fifita yankin kudancin ƙasar nan wajen samun tagomashin manya-manyan ayyuka, wanda hakan ta sa a yanzu su kansu wasu daga cikin wakilan majalisar dattijai musamman na arewa suka fara tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, suna masu cewa ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa kan zancen sauyawa waɗancan hukumomi matsuguni zuwa Legas da kuma karkata ayyuka zuwa kudancin ƙasar nan a kunshin kasafi. Ko da dai wasu na ganin daga baya kenan wai ihu bayan hari, tunda dai wakilan su ne suke da alhakin tantance kasafin kuma su mayar wa shugaban ƙasa, sannan idan ya saka hannu ya zama doka. Ya aka yi suka bari aka lulluɓo kura da fatar akuya? Shin yar birin ce aka yi musu ne ko kuwa kan tawaye? Duk wannan a wajen wasu ba amsa ce gamsasshiya da za ta sanya a yi wa wakilan uzuri ba, domin da yawa daga cikinsu suna da ƙwarewa ta aikin majalisa da kuma sanin muhimmancin fifita sauke amanar wakilcin jama'ar da suke yi wa jakadanci idan sun ga dama. Hatta wasu daga cikin mabiya a yankin Kano ta Kudu sun shigo suna mamakin yadda wakilan majalisar dattijan ke barin jaki suna dukan taiki, hususan kan waɗannan matsaloli da suka hana ruwa gudu masu alaƙa da tsaron rayuwa da dukiyoyin jama'a. Ga dai Honorable Siyudi Nasiru Ziyara.
Matsalar tsaro da take ci take cinyewa a Najeriya, wannan ya faru ne bisa sakaci na 'yan majalisar mu da sanatoci da ref. Kuma na ji sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila yana magana cewa ya je lokacin yana campaign, ya je wata mazaɓa a yankinsa ya ga DPO yana amfani da adaidaita sahu. Kun manta lokacin da aka ce za a saya muku motoci na miliyoyin kuɗi, kamata yi ka tashi a majalisa kai magana ka ce kai baka buƙatar wannan mota, yankinka akwai matsalar tsaro, da a sayo wannan mota to gara a sayo Hilux Hilux ta jami'an tsaro wanda za su kare mazaɓarka daga wannan matsala ta tsaro. To ba kai ba, amma hejin ka maka a rediyo kana ta magana. To mu muna baka shawara, irin waɗannan abubuwa da kake ta faɗa a rediyo, gara ka je majalisa ka kai motion, amma baka zo rediyo kana ta manganu ba, wanda mu idan muka ji ma sai mu ɗauka ma tafiyar da kai majalisa ma ba ma aikin talaka ka tafi ba. Allah ya kau da wannan matsala ta tsaro a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP. Koma dai mai ke ciki akwai da alama mai faruwa ta faru, illa dai ta yiwu idan wuta ta yi wuta wajen farfaganda da nuna ƙin jinin wani mataki lissafin ya sake sauyawa. Wanda gabanin haka irin wannan fafutuka ta saita wa yanki alƙibla da nema masa makoma da kuma gyara tarbiyyar matasa suna cikin ƙudurin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Har ma a dalilin son cikar wannan buri nasa ya kafa majalisar dattijan Kano mai kunshe da tsofaffin gwamnoni da mataimakansu da sarakunan gargajiya da malaman addinai da kuma tsofaffin shugabannin majalisa da shugabannin 'yan kasuwa da tsofaffin alkalai. A cewar gwamnan, da haɗin kan waɗannan masu ruwa da tsaki Kano za ta samu sabuwar alƙibla da kuma makoma mai kyau ta fuskar ci gaba. To amma a tsinkayen wasu daga cikin dattijan Kanan kuma masana tarihin yadda dattawa ke saita wa jama'a alƙibla irin su Farfesa Tijjani Muhammad Naniya suna ganin ba girin girin ba ta yi mai. Hasali ma muddin za a waiwayi tarihi da kuma kallon irin salon da shugabannin siyasar ke tafi da lamuransu, babu yadda za a yi a zauna ɗaki ɗaya tsakanin akuya da kura da kowace ke da buri na siyasa da kuma son ɗaukar girma.
To wanda kake da ikon da zaka yi zai baka umarni, kai kuma ka sa shi ya zama mai baka shawara, to ka rage masa daraja kenan. Kamar shi jagoran wannan jam'iyya tasu, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai uba ne a wajensa. Saboda haka kuma ya sa shi ya zama mai ba shawara. Kuma a fili shi shawararsa da Shi ai umarni ne kuma a ɓoye ake yi. Wanda kuma ya sa misali su ne da yanzu ake magana su a Kano, siyasar su ta bi ƙarfi saboda hamayya da suke yi, shine Ganduje. Ba zai ma shiga ba. In kuma ya shiga, da me zai shiga? Da gilli. Su suna zargin sa, shi kuma yana zargin su, ba za a samu amincewa ba. Na uku, da dama daga cikin wanda aka sa za su shiga wannan abun suna da buri na siyasa. To so suke su su rusa kansu su gina gwamna. Su ba gwamnan suke kallo ba. Shi gwamna Kano yake kallo, su kuma ba Kanan suke kallo, gwamnan suke kallo, me manufarsa. Ai siyasa ce. Saboda haka waɗannan abubuwa su za su kawo tarnaki wajen gudanar abubuwa. Duk shawarar da ta zama ta yuyuyu yawa, wanda su ba da shawarar sun yi yawa, ba za ma su iya cimma matsayar da za a iya ba da shawarar ba. In aka je duk taron da za a yi, in ba a yi wasa ba haka za a tashi baran baran, domin kowa yana da yaransa. Bari in gaya maka gaskiya, duk wanda za su je, ban ce maka alƙalai ba, ko ban ce maka 'yan kasuwa ba, amma duk wanda za su je daga cikin ko na jami'an gwamnati ko malamai ba, amma duk wanda za je cikin tsofaffin sakatorin gwamnati ko tsofaffin kaza ko tsofaffin majalisa ko to yaran ɗaya daga cikin ukun nan ne ko huɗu, yaran Kwankwasa ne ko yaran Ganduje ne ko kuma yaran Shekarau ne ko kuma yaran Kabiru Gaya ne. Duk sun yi gwamnoni, kuma duk suna da buri na siyasa yanzu, kuma duk suna da magoya bayan sa yanzu, kuma waɗansu ma sun shiga majalisu suna kaza. Saboda haka wato kwamiti za a riƙa yi a sake wani kulle-kullen siyasa da ƙarshe abin da zai kare. To su kuma sarakuna in ka je ai su ma ka rage musu daraja. Ka ce dai sarki ya je ya zauna a wannan majalisar, ai ka wulaƙanta sarki, domin sarki uba ne na jama'a gaba ɗaya. Maimakon su su kai masa kuka, shi ya kai wa gwamna. Saboda haka ƴaƴansa ne kuma zai zauna da su, ana cewa ina a kaza bai yi ba. Kuma malamai su kuma su ne masu nuna mutane alƙibla. A je su faɗi wani abu na shari'a, ɗan siyasa ya zo ya masa karan tsaye, wanda wani ma ya wata magana za a ce yayi ridda. Akwai abubuwa da yawa wanda yake za su kawo abin ba zai yiwu ba.
Amma Prof, idan suka kalli alƙiblar jihar Kano, suka sa jihar Kano a gaba, suka cire duk wannan buri da waɗannan matsaloli, baka jin abin zai yi aiki?
Ba zai aiki ba, saboda tun da aka zo zamanin annabi, annabi ya ce duk wanda ya hijira saboda Allah, ladan sai yana wajen Allah. Duk wanda ya hijira saboda wani dalili, ladan sai yana wannan abin da ya nema da yake son ya samu. To haka za a yi, kuma haka dan adam yake. Duk wanda za a kira wannan majalisar, waɗansu fi sabilillahi ba kanance a gaban su ba, so suke sai amfani da wannan majalisar su biya kansu wani buri, ko na siyasa ko na kasuwanci ko na sanin jama'a, kowa dai da irin abin da ya kai shi.
Farfesa Tijjani Muhammad Naniya kenan, masanin tarihi kuma guda cikin dattijai a arewacin Najeriya, jihar Kano. Wannan ƙalubale da yake fayyacewa kuma na fitowa ne a gabar da aka rawaito cewa shugaban ƙasa Jagaban Bola Tinubu ya umarci tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin masu ruwa da tsaki wajen tafiyar da jam'iyyar APC da su tabbatar an maida wukar cikin kube, an buɗe ƙofar sasantawa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan ne ke zama alama ta share masa hanyar shigowa cikin jam'iyyar APC. Rahotanni sun ce wannan umarni ya biyo bayan wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar ya yi da Ganduje da dukkanin shugabannin APC na Kano a fadar mulki Aso Rock makon jiya, wadda a ƙarshe aka ce ya yi umarnin dole a ɗinke kowace irin ɓaraka ce take faruwa a siyasar Kano, a kuma zauna inuwa ɗaya tsakanin Kwankwaso da Gandujen, tunda dai buƙatar siyasa ta girma wajen tabbatar da tafiyar ƙarƙashin inuwar jam'iyya guda. To amma dai kamar yadda aka ji, akwai masu hanzari kan wannan haɗaka, domin wasu daga cikin jama'ar Kano ma na ganin cewa idan ta tabbata, ƙarshe za a yi ture kaza kwashe kwai ne, wai ganimar kafa gwamnati ƙarshe za ta zame wa mabiya APC inuwar yaginya, na nesa ne zai sharbi daɗi. Sai dai kuma wasu na masu ra'ayin cewa buƙata babu abin da bata sakawa, kuma tunda dai da yarjejeniya cikin tsarin, ba lallai a tabar da Ganduje da mabiyansa cikin tsarin ba, musamman ganin yana cikin 'yan gaba-gaba da suka tsaya wa Jagaban lokacin da yake neman zama ɗan gaban goshin tikitin takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar APC da ke mulki. Koma dai menene zai faru, tuni gwamna Abba Kabiru Yusuf da ya zama halastaccen gwamna ƙarƙashin tsarin maslaha da wasu kusoshin APC suka ce wannan yarjejeniya ta komawarsa APC ita ce za ta biyo baya. Yanzu tuni an fara shimfiɗa mulki, sai dai kuma a tara a 2027 domin sake gwada kwanji, wanda kuma har yanzu ana ci gaba da samun masu taya juna murna da gudanar da bukukuwa akan nasarar da jam'iyyar NNPP ɗin ta samu a kotun koli. Bari mu fara da shugabannin ƙungiyar kafintoci da ke Goron Dutse ƙarƙashin jagorancin Tijjani Ibrahim Kofar Mazugal, wadda aka ce sun yi yanka, an ci an sha an yi hani'an domin yi wa Allah godiya kan nasarar Abba, tare da aikewa da saƙo ga gwamna domin duba makomar sana'arsu.
Mun fuskanci ƙalubale tun daga lokacin da aka fara wannan shari'a cewa Abba Kantoma ne ya tafi kenan, suna ɗaya daga cikin abin da suka tayan mana da hankali cikin wannan lamari. Daga ɓangaren 'yan adawa, ɓangaren 'yan Gawuna Is coming. Allah kuma ya tabbatar mana da rasar mu, ya nuna gaskiya ita ce akan ƙarya. Ina taya murna ga jagoran mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam tare da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ina buƙatar wannan ƙungiya taku ta kafintoci ga misali dangane da gwamnan?
Muna buƙata gwamnan Kano izo i duba wannan harka tamu da muke yi ta kafintiri, izamto a faɗaɗa ta, a kawo mana abubuwa wanda suke daga na waje da za mu dinga sarrafa su muna yin aiki da su, domin yanzu abin alfahari wannan sana'a tamu daga Nijar, Kamaru, Ghana haka ake shigowa Goron Dutse a zo a siyo wa'annan kayan. Yanzu idan ka shigo aka ce ma Najeriya, maganar Kano ake, in aka ce ma Kano, maganar Goron Dutse ake yi. To muna so gwamna izo i shiga wannan al'amari ya sa hannu domin a taimaka wa 'ya'yan talakawa, domin mafi yawancin wannan sana'a 'ya'yan talakawa ne a cikin.
Kammala jawabin shugaba Tijjani Ibrahim Kofar Mazugal, sai shi ma sakataren ƙungiyar kafintocin na Goron Dutse Anas Ibrahim ya fara magantuwa, yana mai cewa shaidar jama'a wajen shigowa sha'anin taya juna murna kaɗai ya isa hujjar yi wa gwamnatin Abba kyakkyawan zato.
Inda al'ummar Annabi, al'umma masoya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma al'umma masoya Abba Kabir Yusuf suka yi cincirindo a wannan guri, wasu ba mu gayyace su ba. Yanzu kana kallo gashi har yanzu jinin da muka yanka ma bai bushe ba. Mun samu manyan ragunan mu guda biyu da tinkiya da ɗan akuya. Mun yi abin da za mu iya ne daidai ƙarfin mu. Kotu da muka samu nasara, alhamdulillah. Wannan shine abin da ya ja hankalin mu muka shirya wannan taro. Daban da in ji daɗi irin wannan na yau tun lokacin da Justice Okoro ya tabbatar da mu a matsayin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci. Yiwu da ke tare da Allah, su da suka ce suna da sama, to ga saman nan ai yanzu ta faɗo, kowa ya watse. Abin da ya rage musu mutum ɗaya ne, shi ma kuma gashi nan muna sa ran Allah ya so ya yadda wannan gwamnan Kogi shi muke sa ran zai karɓi kujerar. Kaga an yi babun baɗilahu.
Matashi Anas Ibrahim kenan, sakataren ƙungiyar kafintoci ta jihar Kano a yankin Goron Dutse. Haka ma lamarin yake a mazaɓar Zaitawa da muka ji jagororin siyasa sun gudanar da nasu taron na taya juna murna, wadda kamar yadda Honorable Saminu Koki ke faɗi, daman su yankin su na 'ya'yan Kwankwasiya ne.
Makasudin wannan taro domin godiya ga Allah da kuma addu'a a bisa nasarar da Allah ya ba gwamna Abba. Taro yayi taro, al'umma sun zo, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Dama mazaɓar Zaitawa ta Kwankwasa ce, ta gwamna Abba ce, dama wannan mazaɓa ba ma faɗuwa, tamu ce, ko za a yi zaɓe so dubu a sake so dubu, wannan mazaɓa ta Kwankwasa ce. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Fatan da nake wa Abba da addu'a, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da yake kansa.
Honorable Saminu Koki kenan, guda cikin jagororin siyasa a mazaɓar Zaitawa da ke ƙaramar hukumar birnin Kano. Hakanan su ma masu buƙata ta musamman suka shigo domin taya gwamnatin Abba murna da samun wannan nasara, wacce a cewar Salisu Sa'ad Suleiman Zogarawa addu'o'in da suka yi ne Allah ya amsa.
A madadin 'yan uwana masu buƙata ta musamman, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Rabi'u na Gwaggo Dawakin Kudu, ƙarƙashin jagorancin MD Hassan da kuma Baba Halilu Ɗantiye, mu bayyana godiyarmu a matsayin mu na masu buƙata ta musamman, wanda an yi kotu ta farko, an yi kotu ta biyu, Allah ya kaddara a kotu ta uku. Al'ummar Kano sun dage da addu'a akan Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf, kuma Allah ya bashi. Kuma in Allah ya da 'yan uwana masu buƙata ta musamman, ku sha kurumunku, tunda Allah ya sa Allah ya kawo uwarmu ubanmu gwamnatin Abba Kabir Yusuf, wanda insha Allah za mu sha roman dimokuraɗiyya.
Amma wasu suna kallon cewar gwamnatocin da suka gabata sukan bayar da wasu kujeru ga masu buƙata ta musamman, sai ake kalubalantar ita wannan gwamnatin kamar wai har yanzu ba a ɗauko hanyar ba.
Mun tabbatar za a yi mana, amma ko da ba komai akwai mutanen da aka ɗauko su aka ijiye ƙwarya a gurbinta.
Masu buƙata ta musamman ne.
Da masu buƙata ta musamman ɗin ma, musamman ɓangaren kwamishiniyan mata, amma dai insha Allah mu ma za a yi mana.
Matashi Salisu Sa'ad Suleiman Zogarawa kenan daga ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Shi ma dai shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Yusuf Lawan, mun jiyo shi yana cewa wannan nasara da gwamna Abba ya samu nasara ce ta mutanen Kano da ke mata fatan samun ci gaba mai ɗorewa, shi ya sa ma suka je ƙasa mai tsarki domin taya gwamnatin da addu'ar samun nasara akan magauta da kuma jibantar lamarin alhazan da aka yi wa ƙarin kuɗin kujera.
To wannan nasara ba nasara ce ta zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da jagoran Kwankwasiya na duniya baki ɗaya ba. Wannan nasara ce ta dukkan al'umma a ko'ina suke, mutanen kirki. Mutane masu son a taimaki talaka ya zama wani abu.
Kun je ƙasa mai tsarki a matsayin ka na shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Menene dalilin zuwa wannan ƙasa mai tsarki?
Na farko dai kowa yana sane da kuɗi da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa gaba ɗaya ta ƙayyade, wato 4,500,000. Mutane Sun shiga matsaloli wanda kuma ya zamanto wannan kamar sabon abu ne. Saboda haka ana faɗakar da mutane muhimmancin abin, su zo su biya, su zo su biya zuwa ƙarshen watan Disamba dama aka sa ƙarshe. To sai aka dawo aka ƙara zuwa ƙarshen wannan watan. To shi chairman na ƙasa sai ya kirawo mu gaba ɗaya, hukumomi na jin daɗin alhazai na ƙasa baki ɗaya, a haɗu da shi a je a zauna a tattauna a Saudiya da kuma jagororin hukumar aikin hajji ta ƙasar Saudiya da kuma service providers da ake cewa, wato masu ba da gidaje, masu ba da abinci da sauran hidimomi da ake wa alhaji.
Alhaji Yusuf Lawan kenan, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Da yake masu taya murnar su ne kasuwarsu ke ci, shi ma Alhaji Tijjani Ladan ya leko ɗauke da jawabin taya murna ga dukkanin mabiya Kwankwasiya. Sai dai kuma ya yi fatan Allah ya sa wannan karo ba za a bar motar ta bulbule su da hayaƙi ba.
Ina wakiltar dukkan ƙungiyoyin arewacin birnin Kano, a madadin su na zo domin in sada wannan godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba gwamna nasara a cikin wannan al'amura. Ubangiji Allah ya taya riƙo. Sannan kuma ina ƙara roƙo da kuma jaddada wa gwamnati ta duba arewacin Kano. Kamar yadda mutane suke ta ƙorafi, mu ma mun gani, kowa sani. Aiki ya tare daga tsakiyar birni sai kudancin Kano. Yau shekara 49 in ka ɗauki tun daga Tirayom har ka bi ta ƙofar ruwa ka je da Wanau. Yau babu wani aiki da aka taɓa yi ma yankin nan. Kuma in ka ɗauki tun daga Tirayom ka bi ta Katsina Road ka je Baban Gwari ka miƙe har da Wanau, yau shekara 49 ba su samu aikin komi ba. To ga kokon baran mu, Allah ya ba da dama domin da mu muka zaɓi gwamnatin nan, kuma gwamnatin nan tamu ce. To ga nasara Allah tabbatar da ita. Saboda haka muna miƙa kokon baran mu akan wannan titi na Kurna da ayyuka da za a yi a Kurna a arewacin Kano a duba da kyau. Tun daga yau shekara 49 ba mu da ruwan sha tun lokacin Kabir Gaya, ba mu da manya-manyan makarantu daga firamare sai sakandare, iyakar wasu ayyuka duk a wannan yankin babu. Saboda haka nan a duba wannan al'amari.
Alhaji Tijjani Ladan kenan daga yankin arewacin birnin Kano. A yayin da masu taya juna murna ke ci gaba da ɓarje gumi, su kuwa mabiya APC zaman alhini suke ci gaba da yi. Shi yasa Suleiman na Abba Marshal yaron Ganduje ya leko domin bawa abokanan tafiya haƙuri tare da fayyace karɓar ƙaddarar da suka yi da kuma ci gaba da yi wa jagororinsu biyayyar siyasa.
Ni dai ba zan daina yabar Ganduje a midiya da ko ina ba. Duk masu yi min kallon ko wani mara hankali ko suka ma daina kula ni saboda na nuna ra'ayina a duniya, na ce ina son Baba Ganduje shi ya mun, to ni ba zan daina ba. Kuma akwai iyayen gidana irin su Fa'iza Alfindiki, babban mai gidana ne, da irin su Adamu Mukutar unguwar Gini, da Alhaji Runi Sharu Rabi'u. Ko a jiya a area mu ya yi raba babura da kuɗaɗe goyon mu gaba ɗaya muna cikin alheri. Ina godewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mutane na ƙaramar hukumar birni da na jihar Kano, da mutane su yi haƙuri da wannan abu da ya same mu. Gawuna Garo yanzu muka fara yin sa, Baba Ganduje kuma babu abin da za mu ce da shi, kuma muna nan Baba Ganduje zai shigo jihar Kano, za mu fito mu nuna farin cikin mu, kuma Allah ya kai mu shekara ta 2027 za mu kuma fitowa, za mu tsaya tsayin daka ko gezau za mu fito mu. Kaddara ce dai ta same mu, an cuce mu, kuma ba abin da za mu ce, amma akwai gaba insha Allah.
Ka ce yanzu aka fara, amma akwai waɗanda ke ganin cewa fa akwai yaudara a cikin salon tafiyar.
Gaskiya to mu duk wanda suke ganin haka, mu ba wata yaudara, dan muna nan ba guju ba ja da baya, ko gezau ba za mu yi akan tafiyar Gawuna da Gara ba da Baba Ganduje.
Ba za a ga kamar igiyan zaton na ci gaba da janka ba?
Ba wata igiyar zato, duk masu yi mana kallon igiyar zato to kawai dai wannan wani shiri ne suke yin sa, amma igiyar zato kuma mu ba za mu ce wai muna kanta ba.
Yaron Ganduje Suleiman na Abba Marshal ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga masu yada an gizon siyasar ƙaramar hukumar Tsanyawa da ake shirin gudanar da zaɓen cike gurbi a sabon wata mai kamawa kenan. Amma kafin haka bari mu leƙa yankin Ungogo da Minjibir da muka ji wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili yana yin wasu kalamai lokacin ƙaddamar da aikin wata hanya ta Bacirawa kwanar Madugu zuwa Amarzakawa da wasu ke cewa rintan aiki ne ya shigo cikin zancen tun a baya.
Muna ƙara godiya ga shi gwamnan Abba Kabir Yusuf kamar yadda ya ta tiritiri da ƙoƙari. Ni ban taɓa ganin mutumin da yake da ƙoƙari kamar injiniya Abba Kabir Yusuf ba, wanda ya san nauyin shari'a, amma duk da girman shari'an nan bai fasa taimakon mutane ba, bai fasa ɗiban ɗalibai a kai makaranta ba, bai fasa biyan kuɗin fansho ba, bai fasa yin kwalta ba, bai fasa yin empowerment ba, bai fasa yi wa jam'iyya hidima ba. Don haka muna godiya, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya sa ƙarshen wannan tenuwa da za ta zo matsalolin jihar Kano kamar yadda injiniya Dr. Rabiu Musa ya yi a 2011 to 2015 ya zamanto jihar Kano ta zama sabuwa dal. A wannan lokaci muke so mu kaddamar da wannan aiki na Bacirawan Madugu.
Honorable Sani Adamu Wakili kenan, wakilin Ungogo da Minjibir a majalisar tarayya. Su ma mutanen yankin Sumaila da Takai sun leƙo suna yaba wa wakilinsu na tarayya Honorable Rabi'u Yusuf bisa yadda yake jibantar lamuran jama'a ta fuskoki da dama, kamar yadda Abubakar Yusuf Faruruwa ke ƙarin haske.
Faruruwa akwai wajen mutum shida wanda ya je fito da su a bursin, ya zo ga rabon shinkafa da yake ƙauyukan mu, rabon masara a cikin wannan halin da jama'a suke ciki. Ubangiji ya biya shi. An zaɓo mana wannan zaɓaƙuri mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna yaba maka.
Amma baka ganin dama an zaɓe shi ne domin ya duka irin waɗannan abubuwa? Ai ba sai an yaba masa ba.
Dama mu mun san me yi ne, kuma mun tabbatar shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai kawo mana wanda zai cutar da mu a ƙaramar hukumar Takai ba. Ina yaba wannan ɗan majalisar tamu na mai wakiltar Takai da Sumaila, Rabiu Yusuf, Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kaga yanzu za a ce wasu ba su da lafiya, wasu an yi musu rasuwa. Idan a misali ya zo gari, to ƙoƙari yake ga ya za a iya je gurin nan da kafarsa ba tare da yayi wakilci ba. Ina amfani da wannan dama wajen yaba Muntari Faruruwa irin jajircewar da yayi na ganin duk wani abu na ci gaba a cikin lungunan nan namu ya ga an same shi.
Matashi Abubakar Yusuf Faruruwa kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Sumaila. Da hakan ne kuma za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa, wacce shugaban matasan jam'iyyar APC na Kunci da Tsanyawa Baba Ali ke kira ga mutanensu da su tabbatar idan waccan ranar zaɓen cike gurbi ta zo, to su tabbatar da nasarar Honorable Yusuf Ali Mai Gado a kujerar majalisar jiha.
Domin wannan ɗan majalisar namu na jam'iyyar mu, mu ba mu san ma ta hanyar da ya ci zaɓe ba. Idan ka ga aiki a Tsanyawa da Kunci, to aikin Sanata Barau Jibrin Maliya ne ko Injiniya Sani Bala Tsanyawa. Hawan ka huɗu, ba za mu ce yau ga matasan da ka ɗauka aiki ba, daidai da mutum uku a Kunci da Tsanyawa ba san matashin da ka ɗauka aiki ba. Kuma mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma mu ne APC Kunci da Tsanyawa. Mu ba mu zaɓe ka ba, kuma ba mu san ma ta hanyar da ka ci zaɓe ba.
Amma in yana da nagarta, wala Allah wanda zai iya kawo ƙaramar hukumar ci gaba, ai wala Allah ai iya cewa ya cancanta ko?
To wata nagarta ya kawo Kunci da Tsanyawa? Mu dai tun da muke da shi hawansa na huɗu kenan, amma ba mu ga abin da ya mana ba.
Anya ba a ce wani abu ne ya gifta tsakanin ku ba, a ce mutum yana jagoranta shekaru amma a ce ba abin da ya
Babu abin da ya gitta tsakaninmu da shi sai rashin kyautata mana da yake yi. Mu 'yan APC ne, ba mu yi shi ba. Muna kira da 'yan jam'iyyar kayan gwari da su zo su karɓi kujerarsu ranar 3 ga wata a Kunci da Tsanyawa.
Baba Ali Tsanyawa, jagoran matasan jam'iyyar APC na Kunci da Tsanyawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.